أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Za mu dora kan karatunmu na alfatahu rabbani fi ma ya taji ilaihi al-murid Tijani na Muhammad bin Abdullahi ash-Shafi'i as-Asfawi at-Tijani, wanda muna cikin babi na biyu ne ko? Na'am.
وممن ادعاه سيدي علي وفاء لوالده سيدي محمد وفاء.
Yawwa, to yana bayani akan wato irin daga cikin bayan Allah kowanne akwai irin yanayin gadon da yake yi daga shugaba sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda aka sani, tunda abu ne wanda yake tabbataccen hadisi a cikin Bukhari cewa al'ulama'u warasatul anbiya'i. To ba wai ilimin kawai ake gada ba, ana gadon irin ahwalin, kaga wani ɗabi'unsa ya gaji irin ɗabi'u na shugaba sallallahu alaihi wasallama, gaskiyar zance da amana da kuma irin wato zahiri da baɗini, kuma ka gan shi ga tawadu'u, ba jin kai ba ganin kai, duk da ɗabi'u siffofi na kamala kaga ya tattare su. Yawwa, na da haka. To shine ya ce to kaga shi yake cewa daga cikin wadda suka yi da'awar shi wannan mukami na khatamu, kamar yadda ne bayani nake cewa wata wurasa ce ta shugaba sallallahu alaihi wasallama, wadda da yawa daga cikin aulawa suka ce babu wurasa irin wannan a cikin wannan al'ummar. Yawwa, to yake cewa daga cikin wanda ya da'awar irin wannan akwai Sayyidi Ali Wafa, ya yi da'awar abin ga mahaifinsa a Sayyidi Muhammadu Wafa.
حسب ما نقله الشعراني رضي الله عنه.
Kamar da Shehu Sha'arani ya nakalto wannan abin.
لكنه أتى بعده بما هو صريح في أنه لم يقره.
Ya ce sai dai ya zo a bayansa kuma abin da yake bayyanar da cewa shi bai tabbatar da shi ga mahaifin nasa ba.
وجنح فيه بحسب الظاهر إلى ما ينهو منع التاويل.
To kuma ya karkata cikinsa wa a yadda ta matafiya ta zahiri zuwa abin da yake karkata kansa na makarkatan nan ta tawili, ma'ana dai sai tawilin abin kuma.
وادعاه أيضا سيدي محمد الجزولي مؤلف دلائل الخيرات.
Hakanan Shehu Muhammadu Jazuli wanda ya mashahuran littafin nan Dala'ilul Khairati, shi ma ya yi da'awar wannan ga kansa. Kaga yawanci bayan Allah in zuciya ta yi haske, ta yi haske, ta yi haske, ta yi kyau, to mutum sai ga tunda su bayan Allah sun san wannan martaba. Yawwa, sun san a cikin bayan a cikin al'umma ba su zamo daidai ba, wani ya fi wani. A cikin auliya amma akwai siddiƙai, akwai shahidai, akwai muminai, akwai wanda suke kan muƙamul islam, yawwa, akwai wanda suke kan muƙamin ihsan. To a cikin ihsanin ma shi ma hawa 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 ne. Akwai wanda yake kan ya kai martaba ta samun muraƙaba, akwai wanda ya kai mushahada, akwai wanda mushahada ya kai ma'arufa, ita ma da hawa hawanta. Yawwa, to ƙololuwar inda abin yake shine muƙamin khatamu, wanda daga nan kuma duk wani wali za ga kuma ya sunkuya ita wannan martaba da khatimul wilayati. Yawwa, ba wai babu wani wali bayansa ba, wata irin martaba ce, wani irin gado ya samu daga shugaba sallallahu alaihi wasallama, wanda su kansu awliya suna abin wato ya takaita gare su su iya riskan wannan abin, ba zai su iya riskan wannan abin ba. To shi daga cikin wanda ya wato ya raja'in wannan akwai shi Muhammadu Jazuli wanda ya Dalailul Khairati. Yawwa, to da duk manya-manyan bayan Allah ne, kuma dukkaninsu sun samu wannan martaban ne da hidima ga shugaba, da hidimar shugaba sallallahu alaihi wasallam, salatin annabi.
Kaga shi mai Dala'il Khairati, Shehu Muhammad al-Jazuli, kusan in ce babu dai wani littafi da aka sani mashuhuri nasa kamar Dala'il Khairati. To amma kaga irin albarkar da Allah ya wannan littafin, gashi nan har yau karan ba inda labarin wannan littafin bai je ba. Kaji bayan Allah, ba inda bai je ba. Daga nan kuma har ila yawmil qiyamata gashi nan za a yi ta yin sa, Allah ya sa masa albarka. Yawwa, ba abin da haka da a ciki in ba salatin annabi ba, da yaban shugaba, da gaisuwa ga shugaba, da addu'o'i. Mutanen da suka samu alkhairai ta sanadiyar Dala'il Khairat ba za su lissafa ba. Mutanen da suka samu wilaya ta sanadiyar Dala'il Khairat ba za su lissafa ba. Yawwa, na'am.
والعارف بالله السفيل الكشاشي.
Da arifin bil al'arifi billahi as-safil kashashi.
والعارف بالله المعرقني.
Da shi dukkaninsu su ma nan sun biyo bayan shi mida'il khairati cikin wannan raja'i.
وأما الشيخ محي الدين رضي الله عنه.
To amma shi Muhyiddin shine Ibnu Arabi al-Hatimi, Allah ya kara masa yadda.
نعم. فقد ادعاه وادعاه له أيضا بعد وفاته جماعة رأوا من أقواله الجاسمة حول هذا المقام.
Khatimati, yawa jama'a wanda suka ga daga shashin zancensa wanda yake kewayo kan wannan ita wannan martaba, to sun yi da'awar abin gare shi. Da yawa daga cikin bayan Allah ko wanda suke da'awar wannan ita wannan martaba ga shi Ibn Arabi al-Hatimi, saboda irin wato ƙarfin lamarinsa a cikin sha'anin Allah da irin ƙarfin lamarinsa a cikin sha'anin shugaba sallallahu alaihi wasallama, wanda za ga har Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala in ka ja ce ma ashehul akbar, ashehul akbar, to yana nufin Ibn Arabi al-Hatimi radiyallahu an shehina wa anhu.
والتحقيق. نعم. نعم.
Na'am.
نعم.
Wata haƙiƙu, to amma abin da yake bisa ga haƙaƙi, wato shi ma ya jiyo ga barin wannan.
والتحقيق أنه رجع عن ذلك.
Wa akhbarahu.
وأخبر أنه علم ليس له على ما ظن.
Yawwa, kuma ya ba da labarin cewa an sanar da shi abin da yake zato ɗin cewa ba haka ba ne, abin da yake da'awa abin ga kansa ba haka ba ne. Wa inna ma huwa li ghairihi, ya tabbata ne ga waninsa.
وإنما هو لغيره. وكلامه في غير ما موضع من الفتوحات صريح في أنه غيره.
Ya ce zancensa a cikin wani bigiri daga cikin da ya zo a cikin Futuhatul Makiya ya bayyana da cewa wannan abin ga waninsa ne, tunda ya yi zance, ya yi ishara sosai akan muƙamul hatami na wilaya a cikin wannan mashahurin littafin nasa Futuhatul Makiya.
نعم.
Na'am.
نعم. بل أشار إلى شيخنا بقوله فيها كما نقله في جواب المسكت.
Ya ce bari dai a cikin littafin nasa ma ya yi isharin shi muƙamul hatamu zuwa ga Shehu mu Shehu Tijjani da faɗinsa dai a cikinsa, kama yadda na ƙalto shi a cikin littafi Aljawabul Muskit, bigiran da yake cewa.
حيث قال: وإلى شيخنا التجاني رضي الله عنه أشار الشيخ الأكبر محي الدين رضي الله عنه بقوله في الفتوحات.
Ya ce to zuwa ga Shehu mu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala ala anhu, shi a Shehu al-Akbar Ibn al-Arabi yayi ishara da faɗinsa a cikin littafinsa Al-Futuhatul Makiyya,
نعم. بقوله:
da faɗinsa da yake cewa.
اجتمعت به سنة 478.
A cikin littafin yake cewa na haɗu da shi, wannan haɗuwa ce wadda take ta ruhiya. Yake cewa Allah na haɗu da shi a shekara ta 478, yana nufin bilhatimul Muhammadi.
نعم. يعني بالخاتم المحمدي الذي لا ختم بعده.
Ya ce da alhatimul Muhammadi wanda yake da mukamin hatamu, yawwa, wanda yake da wata irin warasa, wani irin gado daga shugaba sallallahu alaihi wasallama, wanda dukkanin auliyawu ba sami irin wannan martabar ba. Dukkan auliyawu suna koma bayansa. Haka ya faɗan wannan abun da irin firasa wadda Allah yake ba muminai, da irin ma'ana hangen nesa. In zuciya ta yi kyau, ta yi kyau, aka ba Allah, to daga cikin bala sai ga Allah na ba su irin wannan hangen nesa. Yawwa, wata irin firasa, sai ga duk abin da aka faɗa, ko kuma sai ga Allah ya buɗe ruhin, shikenan sai ga Allah yana zubo masa wasu ilhamu a ciki. Wani zuwa sai ga yana furuci da wannan, kuma sai ga duk abin da ya faɗa ɗin sai kuma ya dace da haka.
Shi fa kashafin nan da ake faɗa fa gaskiya ne. Aiwa mutum kashafi daga cikin duk sahabbai an musu irin wannan kashafin abun ɓoye, sai Allah ya musu kashafi sai su gan shi, ba wai daga kan na baya baya a waliyi aka fara yi ba. Hatta sahabbai Allah ya ne musu irin wannan kashafin su ga abu, abun da ido baya gani bisa ga al'ada ba za a riske shi ba kuma su riska. Yanzu gashi nan in ka duba a cikin Kitabul Magazi, a cikin Sahihul Bukhari, a cikin babu gazwatu Uhudin, ai ya kawo hadisin Anas ɗan Nadar. Kaga ana cikin yaƙin Uhudu, Anas ɗan Nadar ko ya fito ya nufi dutsen Uhudu, suka haɗu da wanda daga cikin sahabbai, ya ce ila aina ya Anas, zuwa ina? Ya ce inni ajidu rihal jannati duna Uhudin, ƙanshin aljanna nake juwa a bayan Uhudu. Yanzu wannan ba kashafi ba ne? Ya ce ƙanshin aljanna nake ji wajen Uhudu, ina jin ƙanshin shi ne nake so in je wajen ƙanshin. Kashafi ne. To duk irin wannan kashafin duk anewa aule sahabbai, tunda su ne shugabannin waliyai din. Yawwa, na'am.
نعم. ورأيت العلامة التي
Kaga aljanna ko kaga in ka ji kanshin ta sai ka je to amma sai Allah ya ba sa kashafi sai iya jiwa kamar yadda Anas annabar a Uhud ya faɗa, ya ce yana jiyo kanshin aljanna. Na'am.
ورأيت العلامة التي أخفاها الله تعالى فيه عن عيون عباده.
Ya ce na ga alaman nan da Ubangiji ya ɓoye ta a cikinsa, ya ɓoye ta gabarin idanuwan bayansa.
وكشفها لي بمدينة فاس حتى رأيت خاتم الولاية المحمدية منه.
To in ji shi Ibn Arabil Hatami yake cewa kuma Allah ya yaye min, ya min kashafi, sai na gan shi a cikin birnin Fas.
نعم. حتى رأيت خاتم الولاية المحمدية منه.
Ya yaye min a nan cikin birnin Fas. Ya ce har sai da na ga shi wannan hatil mulayatul muhammadiyya mai wannan martabar yana daga cikin wannan gari Fas. Tsakaninsu kuma akwai shekaru ɗaruruwa tsakanin Maulan Shehu Tijjani da kuma Ibn Arabil Hatimi. Amma kaga saboda irin wannan kashafin da Allah yake bayan Allah, in zuciya ta haske sai ya faɗa haka ga gano haka ɗin. Kuma ba a ga wanda ya taso a cikin wannan gari ya yi raja'in ya dangana wannan mukamin na khatam ga kansa ba, kuma manya-manyan bayan Allah na mutanen kirki waliyan Allah suka yi masa shaida da wannan ɗin sai Shehu Tijjani. Saboda kuma faɗin hadisin shugaba sallallahu alaihi wasallama, shahadatu qaumin mu'minina shuhada'ullahi fil ardi, mutane su yi ma mumine su yi ma shaida akan abu kaza, to haka ne gurin Allah. In ka ga mumine sun ma shaida kai kaza ne, to a gurin Allah haka ne. Na'am.
ورأيته مبتلا بالإنكار عليه بما يتحقق به في سره من العلوم الربانية.
Kaji ba ya ce amma ya ce sai na gan shi kuma abin jarraba ne da yawan inkari. Ana yawan yin inkari gare shi saboda cikin abin da ya tahaqquqi da shi a cikin sirrinsa na ulumin rabbani, ya ci irin ulumin da Allah ya bashi da maratibin da Allah ya tattare masa. Sai daga an jarrabe shi da yawan inkari, shi yasa kuma koyan zaka gani. Yawwa, kusan sai ka gama duk wani mai inkari in ya tashi ba inda zai faɗo inkarin sai da'irar Tijjaniya. To wannan tun da abaci gaskiya ce, wannan ba zai taɓa ta ba. Yawwa, inda dai har gaskiya ce, to wannan inkarin mai inkari wannan sai dai ya yi. Yawwa, kamar kare ne da yake yin haushi, kare mai da makawu gashi kuma a dabaibayi yana wai wata wai haushi.
طيب.
Yana shi yake faɗa a cikin diwani ko me yake cewa? Eh, wa hal yahshiyan yuhul ladaka bidas sama nubahal limagululil kilabi darira.
هل يكشي يوم؟
Ai wata ba zai ji wani tsoron kare, mai inkari sai abin mai inkari ya ta yi. In dai kana kan gaskiya, kana kan lamarin Allah, kana kan lamarin shugaba sallallahu alaihi wasallama, sukan al'umma baka iya ba da zagi da wane ne, duk wannan ya haƙuri. Yawa magabata bayan Allah duk sun sha wannan, haka suka yi haƙuri.
الله.
Yawa kuma duk abin ya zo ya wuce. Yawa shi duk abin da gani a duniyan nan mai wucewa ne. Shi yasa bayan Allah suke umartar mu da haƙuri. Komai ka gani yadda ka san fim ne. Yanzu mun kunna fim muna gani, nan da an jama sai ga an kashe TV din, ko an kunna majigi a sinima ana gani, nan da an jama. To haka ita rayuwar duniya take. Duk Abin da ka gani shu zai wuce. Ko me ka gani a duniya, mulkin ne, daɗin ne, rashin daɗin ne, rayuwar ci, ko menene, ɗan lokaci kaɗan ne zai wuce. Idan mutum zai tuna, zai dinga tuna irin wannan, dole ya ji tsoron Allah. Dole ya ji tsoron Allah, mutum ya bi Allah, ya bi shugaba sallallahu alaihi wasallam. Hakika dai Allah za ka kama. Saboda duk abin da ka riƙe in ba Allah ba, za abin nan zai gudu ya baka, ko kai ku gudu ka bar shi. Dole ne sai an yi ɗaya, ko ka gudu ka bar shi, ko dukiya ce, ko mace, ko ƴaƴa, ko wane ne, wani sai ya gudu ya bar wani, sai kun rabu. Me ba za ka rabu da shi ba? Allah, sai manzan Allah. Shi yasa kana shiga kabarinka manzan Allah za a fara tambaye ka akan annabi alayhi salatu wassalam, kamar yadda ya zo cikin hadisi sahihi. To sai mu kama Allah, mu kula yan uwa, sa mu dace. Alhamdulillah.